Yau a matsayinki na 'ya mace da kika aihu, lokacin da kika aihu, ai ba cewa aka sai da asibiti aka nuna miki position ɗin da ake bada nono. Haka ne ko ba haka bane? Position ɗin bada nono ko sai da aka nuna miki. Abin zaki daga haifuwan jariri zaki ɗauki nono ki ɗura mishi. Wannan aikin san ilimi ne. Haka ne ko ba haka bane? Zaki tashi ne a matsayinki na musulma ki ce kowane sutura shine suturanki. Wannan ba ilimi bane? Yau da muka zo kuka taru a gaban malam, ana taimako ilimin kuka zo nema a watan Ramadan, ku samu albarkacin Alkur'ani. Kun kwanta a gida? Da wacce ta kwanta a gida da ku da kuke cikin masallaci ya zama daidai? Ba zai taɓa zama daidai ba. Saboda haka is very important. Duk lokacin da aka ce, shi yasa mun yarda da cewa akwai mental health, shi yasa wannan abin yake damu mu a rayuwa. Muke zama, zaki ga in abu ya faru sai a dinga banka mana hayaki. Wannan yasa muka yarda da bokaye, muka yarda da 'yan tsubbu, amma dai ba mu yarda da likitocin ƙwaƙwalwa ba. Wannan yasa majority likitocin ƙwaƙwalwa yau in kika je, muna da babban likitan ƙwaƙwalwa guda ɗaya ne, duk sun watse. Kowa ya tafi Turai kawai, sun tafi inda za su yi aiki. A nan babu. Wannan shi ma ana ta roƙon shi ne ya zauna, shi kaɗai ne babban likitan ƙwaƙwalwa wanda ya rage mana yanzu, ya rage mana. Dalili, babu aiki. Mun gane babu aiki. Kuma abubuwa da yawa yana iya faruwa ya taɓa ƙwaƙwalwan ɗan adam wanda ya kamata ki sani. Wallahi ko kina da lafiya ko kina baki da lafiya, abubuwa da dama kuma ko ciwon wannan irin cututtukan zai iya same ki, ki zo ki sake kin ƙi bin azkaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mana. At the end of the day sai kuma aljanu kuma su ma su zo su shiga. Kin gane? Duk wanda ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai matsala. Yau mun zo mun zauna cikin abubuwan da ya fi damun mu har yake taɓa mana ƙwaƙwalwa, akwai lalacewan ƴaƴanmu. Akwai lalacewan ƴaƴanmu. Wannan lalacewan ƴaƴanmu kuma, ki duba in duba, tarbiyyar mu muka ba da tarbiyyar da hannunmu. Mun gane? Mu muka ɗauki tarbiyyar nan muka ba da tarbiyyar nan da hannunmu har yara suka samu matsala. Aka samu matsala daban-daban, haka muka yi da kanmu. Mun gane wannan? Wanda ke ya kamata ki gyara, ni da nake zaune akan kujerar nan ya kamata mu gyara. Amanan ku ne. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyayi ne, za a tsere mu gabaki ɗayan wallahi, tambaye maka abin da aka ba mu kiwo. Kar ki ɗauka ƴaƴan makota ba za a tsere ke ba wallahi. Abin da muka sani kawai, kar ki ɗauka mijinki ba za a tsere ke ba, kar ki ɗauka ƴaƴanki ba za a tsere ke ba wallahi. Dole za a tsere mu. Ni kullum ina tambaya, kullum ina tambaya, idan aka tashi ƙananan maganganu da abubuwa ana ɗaga yatsa a nuna mana yatsa, sai ki ji ana cewa matan Hausa Fulani, kina yin wani abu sai a ce Hausa Fulani. Baya ba ku haushi? Baya ba ku haushi? Baya ba ku, ku tsaya ku ji. Baya ba ku haushi? Da yana ba mu haushi ko da tuntuni da mun gyara. Ai ba haushin kawai ki ji haushi ba ne, haushin shine abin da aka faɗan nan ki duba ki gani ina yi ko ba na yi, mu tare da ni da ku mu gyara. Shine problem ɗin. Auren mu barkate, riƙon ƴaƴan mu barkate, zamantakewa da makota barkate. Mu da muke da musulunci da aka koya mana komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana komai da komai kafin ya bar duniya, amma mun kasa, mun ɗauko wata al'ada mun shafa wa kanmu, mazajen mu ba za mu iya ba. Ke kina zaune, abin da kika sani shine kawai a zo kawai a haɗa ki da wata mata, kina ta fama from one end to another. For how long za mu yi wannan? For how long za mu yi wannan? In an zo an ce ana magana a yaranmu ne fa za a wuce, ba su san darajar babba ba. Musulunci ya koya mana rashin kunya ne? Musulunci ya koya mana sanin daraja da kima na babba. A yaranmu ne zaki ga yarinya tana yi wa malami rashin kunya ta sa mishi suna. Yaranmu ne. Ƴaƴanmu maza su ne zaki gani yaro musulmi wai ba zai koyi tarbiyya irin tarbiyyar da muka saba na musulunci, mu ga tarbiyya irin namu ba, sai ki ga ya ɗauko wando ya koyo wata bala'i ya sa asdown. Kina zaune, ubansa na zaune ana kallon shi, ba mai ce mishi bari. Ya je ya ɗauki wai dan yana NAPEP ko yana NAPEP saboda ko yana acaɓa, wannan symbol ne na yan NAPEP da yan acaɓa, sai ya ɗauki kai yayi jiga-jiga ya ji sa an tara kudan bayan gida a kansa, ya fita ya ass down kuma ba mai ce bisa. Sai uwa ta yi dariya ta ce ai wallahi ba matsala ba ne, yaran zamani ne, ya za a yi, yaran zamani ne. Wallahi gobe ba zai iya kula da ke ba. Yaran mu ne yau muka wayi gari sai ki ji yarinya mata tana gaya wa ƴaƴanta wai kar ta taya ƴaƴan kishiya aiki. Gobe za ki tsufa yi. Training ɗinki ne, training ɗinki da kuma ke za ki kuka da kanki. So ashe daga gida muke koya musu rashin kunya. Ga mu da ƙaryan bala'i, ga ƙaryan bala'i. Ba wani ƙarya da baki iya ba da yaranki ba su iya training akan ƙarya ba, babu shi. Babu taimako. Abin da muka sani shine wai ki tara kuɗi, tara kuɗi saboda anko. Sadaka mun gagara. Za mu zo yanzu ga shi kowa yana ganin mu a cikin Ramadana, ya gan mu a nitse, ya gan mu a kalan mata musulmai, amma ana gama Ramadan wata tana calculating yanzu sauran kwana nawa ne azumi ya ƙare, tana calculating yadda za ta je. Yau abin kunya ya zo a cikin matanmu, yau matanmu musulmai, wai aka samu mace musulma tana zina.
Ke wannan kawai ya isa ya gaya miki cewa there is a problem. Wallahi ya gaya miki there is a problem. Wai sai ki ji mun zo mun faɗa da ƙarfin ki da komai. Yau ki je last last week aka yi program a fada na disable, wanda makafi, gurgaye, wa aka yi. Makaho ne, tsagwaron makaho da ya zo ya fara karatun Kur'ani, wallahi sai kin ga yadda mutane suka dinga kuka. Kina da hujja ne? Ina da hujja. Kina da wani uzuri ne? Ni ina da uzuri ne? Manya-manyan magabatan malamai, manya-manyan malamai, ashabai manya-manya, ki je ki duba ki gani, wallahi ki duba za ki samu nakasassu ne suke aiki. Amma duk wannan ba haka ba ne. Ke yanzu Allah ya baki nakashashe ko Allah ya bani nakashashe, mun samu business, mun samu business. Sai a ɗauke su a kai su titi, a taro kuɗi a kawo. Ba za mu taimake su da komai ba, abin da muke taimakon su da shi sai dai mu kai su bara. Wa'annan ba kwa ganin matsalan ƙwaƙwalwa ne? Kwakwalwar mu yayi seti kenan. Sai mu fito a gan mu PPP, ana so a aure ki, a kai ki, babu tarbiyya. Abinci kin tsaya a kuka ɗaya, kuka ɗaya kawai zaki iya a rayuwarki. In an zo to ni kuka ai wanda muke yi kenan. Ki je ki nema yadda ake kuka a Maiduguri ki mana, ilimi ne. Yau in an ce mijinki yau ya gagara zama, ba za ki je gaban Allah ki kaskanta da kanki ba, ki roki Allah ya sai miki kurakuranki? Ai balil insani ala nafsihi basira. Kin fi kowa sanin kanki, ki gyara kanki, san me yake faruwa. Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Kin tashi da safe, yaran mu kullum wani abinci kawai zaki ba wa ɗanki ko ƴana ko ƴaƴanmu su ci, zaki samu sai mun ɗura musu abinci bila adadin, ba ma control na su. Kiga ciki kamar zai ayu yaro. Duk abin da yaro yaro ne, yaro ne, yaro ne, without knowing cewa ana gina yaro a abu uku ne. Ana gina menene? Ana gina ruhin yaro, gangan jikin yaro da lafiyan yaro. Ke kuma kin kashe masa lafiya. So kin tafi kin bari komai ana bashi, daga nan yaron ki tun yana ƙarami ya zama barawo, ya zama barawo. Ba yanda zai yi neman kansa, dole kawai ya ɗauki na mutane. Saboda haka a koya musu, ba a koya musu wani abu. Yara suna nan, ba za ki sake ce dole dole sai ya kwanta a gado, ba za ki kwantar da shi a kasa ba. Wasu safiya suke, ni yaro na baya ci. Akwai abin da yaro baya ci. To wannan ya gama kashe mu. Now idan muka ce mental health, mental health yana da rikitarwa ƙwarai da gaske. Muna ganewa, shi yasa na yi bayani. In aka ce mental health, abu ne mai rikitarwa. Ba kya gane kina da shi, ba na gane ina da shi. Shi yasa ke da rikitarwa. Kuma babu wani dalili guda ɗaya da mutum zai iya nunawa ya ce wannan shine kawai dalilin mental health. Misali ki nuna yau akwai mai da suka samu matsalar ƙwaƙwalwa suna asibiti, dalilai ne da dama ya faru. Ba wai dalili ɗaya ba ne iri ɗaya balle ki ce eh eh in aka samu wannan shine. Dalilai ne iri iri, wanda dalilan da yawa, abin da ya sa na kawo topic nan, dalilan ma da yawa duka mu ba mu sani ba. Wallahi dukan ba mu sani ba. Kun ga a makotanmu, idan kuka lura makotanmu ƴaƴansu ba sa yin irin abin da muke yi. Su kullu yaumi idan an je majalisin bisharan su sai an yi wannan lecture. Duka wayannan lecture sai an musu. Za ki gani irin tarbiyyar yaran su wani iri, ba irin nan mu da aka ba mu tsugurin mu da muke da shi a hannu, amma mun gagara saboda mun ɗauko al'ada mun manna. Mun ɗauki al'ada mun manna, saboda haka yaran mu sun zama orishi rishi. Now idan an zo an ce a karantar, yanzu an karantar, ki ɗauka ki ɗabi'antu da shi, ki koya, ki yi amfani da shi. Ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba. Da za mu riƙa ɗabi'antuwa da shi ne yau mu sani cewa abin da Kur'ani ya gaya miki, malaman musulunci abin da suka gaya miki, malaman islamiyyan ki abin da suka gaya miki, za mu yi. Wallahi sai mun zama best of women. Duk duniya akwai wanda ya ba wa mata yanci irin musulunci ne? Amma ba gashi muna ɓata lokacin mu a series ba. Sai ki ji mata wai ba ta yi quoting gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta quoting gidan sahabbai ba, ba ban magabata ba komi. Sai ki tana cewa ke ba ki ga labari na jiya ba ne? Ko ba ki ga labari na jiya ba? Ke a kwana ta sai ke ina ruwanki da taɗin kwana sai ba ɓata lokaci ba. Kuma wallahi kin gama ɓata lokacin ki. Every second of your life is so precious. Every second of your life idan kika wasting din cikin wasting life, rayuwa har abada. It will never come back. You either do it the right way or the wrong way, babu ruwan Allah. In kin yi shi mai kyau, oho. In kin ɓata, oho, babu ruwan Allah. Time ana utilizing din shi ne, so spacious, so precious. Utilizing time ake yi ya zama abin da zai zama miki albarka a rayuwa, amma kina wasting din shi. Awa nawa zaki zauna ki duba wannan? Yau ba ga lalacewan ba, za mu tashi mu je sallan dare. Yau wai za a zo wai mata wai a ce mana wai mu yi sahu. Gashi yanzu an yi sahun a zaune lafiya kalau sahu. Da za ki zo a ce miki a yi sahu, kina jan aji, kina kallon mutane sun miki kazanta, kina kallon kaza, kina koma sahun nan fa, masallacin nan fa wajen bautan Ubangiji ne, ba gidanki ba ne ba, ba gidana ba ne, ba fa gidanki ba ne, ba gidana ba ne, wajen bautan Ubangiji ne. To wannan tarbiyya na wurin bautan Ubangijin ma bamu da shi. Kina zuwa sai ki kwanta. Ni wani masallaci da muka je da su Abu Khadija, sai mana aka yi mata ne da haila ta zo, sai da haila ya taba what do you call it, ya taba da duma masallaci.
Da duban masallaci. Ke mu a nan garin ne muka gani inda mata ta zo masallaci, yar agaji na gyara ta, za ta yi dambe da yar agaji. Ko sun yi damben ma, sun yi damben ma, ko sun yi damben a cikin masallaci aka yi dambe. Kin ga wannan tana da lafiya? A don Allah, tana da lafiya? Don bata san me uniform ɗin yan agaji. To shine halin mu. Shi yasa na ce mana baya mana ciwon layi. Idan yana mana, idan kuma kika ga kin fara tsari da kyau, sai a fara gulmanki a ce yar gaye ne. So problem in mental health yana da yawa wanda mutane ba su sani ba.